Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, malama, gashi muna ta sa lokaci. Yau da Allah ya ƙaddari za mu samu mu faɗakar da 'yan uwa musulmi daga ƙasashe na duniya da kuma nan gida Najeriya game da wani karatu da kika yi lokacin da ake waliman auren Aisha da Maryam. To, da yawa dai al'umma suna ta tambaya akan shin wannan gidauniya taku, wato gidauniyar Ummul Khair Foundation, a ina take?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, game da gidauniyarmu ta Ummul Khair, wato Ummul Khair Foundation, muna nan a cikin garin Kaduna ne, a unguwar Rimi, yana nan opposite gidan man Total. Ofis ɗinmu yana nan yana kallon gidan man Total na unguwar Rimi a jihar Kaduna, Kaduna North. A nan ofis ɗinmu yake na Ummul Khair Foundation.
To, alhamdulillah, wannan gidauniya taku, malama, kamar da me da me take yi domin abin da ya shafi zamantakewa na auratayya da kuma sauransu?
To, alhamdulillah, kafin mu zo kan zamantakewa, kamar yadda aka sani, ita wannan ƙungiya tamu ta Ummul Khair Foundation ƙungiya ce da aka kafa ta saboda ci gaba na addinin Musulunci gaba ɗaya. Sannan ƙungiya ce wacce take kula da marayu da iyayen marayun duka gaba ɗaya. Ƙungiya ce wacce take da'awa, take fita garuruwa, state gaba ɗaya na Najeriya duka, babu inda ba ma zuwa. Mukan je mu musuluntar da waɗanda ba musulmai ba. Sannan mukan shiga dai ƙauyuka da'awa a wajen Kaduna da cikin garin Kaduna gaba ɗaya. Kamar yadda na ce da farko, gaba ɗaya Najeriya mukan shiga, domin mun jajje state da yawa. Mun je kamar irin su Kebbi State, mun je kamar irin su Niger, su garuruwa dai da yawa. Gaskiya mun Ummul Khairi Foundation mun lalle a wurin cikin yarda Allah, kuma muna samun yadda muke so, muna zuwa muna abin nan. Sannan kamar yadda aka sani, ita wannan ƙungiya tamu ta Ummul Khair Foundation, ga Ramadana mukan yi abinci saboda raba ma mutane waɗanda suke azumi, wato mukan ciyar da masu azumi kenan ga watan Ramadana. Sannan kamar yadda na ce maka, muna kula da marayu. Wannan ƙungiya mukan ɗauki lokaci lokaci, ba sai Ramadana kaɗai mu muke hidimar marayu ba, ko kafin Ramadana, duk lokacin da ya shiga, kamar lokacin sanyi misali, ƙungiyar Ummul Khair Foundation mukan sai kayan sanyi, mukan sai su takalma, su menene da abinci da sauransu, mukan ba marayu. Sannan idan sallah ta zo haka, mukan kula da kayan sallah su da wani abubuwa kamar yadda ake ma sauran yara da suke da uba, su ma mukan yi ƙoƙari marayun mu ga mun faranta masu rai, mun yi masu irin wannan abun nan ɗin. To, sannan kuma daga cikin aikin Ummul Khair Foundation akwai yadda muke koyar da zamantakewa na auratayya. Sakamakon yadda idan ka lura zaka ga cewa a ƙasar mu ta Hausa mun samu naƙasu akan zamantakewar aure, wanda zaka ga yawancin yara suna zaman auren ne basu ma san menene auren ba, su kansu mazajen ma basu san menene auren ba, miji bai san menene haƙƙin matar shi akan shi ba, ita ma matar bata san haƙƙin mijinta akan ta ba. To, lura da irin wannan abu kuma, sakamakon haka sai kasance auren yana ta mutuwa, tunda baka san yadda za ka yi ka zauna da abokin zamanka ba, dole a samu matsala, sai ka ga ai ta saki. Sai muka ga to me ya kamata a yi, bari mu daƙile wannan saki ɗin. Shi yasa sai mukan yi tarurruka haka, mu tara mata, mu tara su kamar a wani wuri haka, mu samu wani hall haka mu tara su. Wani lokaci ma mukan ɗan yi abin kamar seminar ne haka na kwana 2, mu koyar da su yadda ake zamantakewar auren. Duk wannan aiki ne na Ummul Khair Foundation wanda muna yi. Mun ɗan dakatar da abin ne saboda sakamakon yanzu wannan na COVID-19 ɗin da ake yi, ake fama da shi, shi yasa ba ma wannan program ɗin. Amma insha Allahu idan ya kwaranye za mu yi. To, sai kuma su kansu yaran 'Yan matan da ake aurarwa, to kafin a aurar da su, yarinya aurenta ya rage saura wata 2, akan kawo ta wannan office namu na Ummul Khair Foundation, wanda muna yin training ɗin su amaran da ake aurarwa. Mukan koyar da su, muna gaya ma yarinya, makarantar da ita haƙƙin mace miji a kanta, mu koyar da ita bisa Alƙur'ani da Sunna, yadda Allah Subhanahu Wata'ala ya ce da yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. Mukan koyar da yaran haka. Sannan mukan koyar da su tsafta, mukan koyar da su girmama iyayen miji, mukan koyar da su girki, kwalliya da sauransu. Tunda ka san abubuwan da duk muka rasa kenan a ƙasar Hausa, irin waɗannan abubuwan. To akwai abin da yarinya ma tana so ta yi, za ta ɗauke shi kamar kila ka san tunda matsala ne misali na ƙasar Hausa, wasu iyayen ba su yin haka. To amma tunda yanzu duk abin da ya zo a addini muna yin ƙoƙari mu ga mun assasa shi, sannan duk abin da kuma ya zo da zamani dole a tafi da haka, in ba haka ba sai kaga an samu matsala. To kaɗan kenan daga cikin aiki wanda Ummul Khair Foundation take. Muna yin ayyuka da yawa, muna koyar da sana'o'i, muna koyar da mutane sana'o'i. Akwai waɗanda muke koyar da su ɗinki, akwai waɗanda muke koyar da su yin jaka da takalmi, akwai wanda muke koyar da su irin flowers ɗin nan da ake sassawa a ɗaki, akwai masu yin ɗan kunne bead haka da sauransu dai. Muna koyar da sana'o'i bila adadin gaskiya. Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan Ummul Khair Foundation.
To, alhamdulillah. To malama, bayan wannan kuma akwai waɗanda suka ta ƙorafi akan game da abin da ya shafi neman aure haka. Wayansu suna so su nemi aure amma suna tunani wace irin mace ce za su ɗauko. Kuma wayansu suna da tunanin ya za a yi su samu mace wadda take ta fahimci addini, wanda za ta iya zaunawa ta yi zama na aure yadda ya kamata kamar yadda ke magana, da kuma tarbiyyantar da yara. To wane abun nan kike da shi akan irin wayannan mazajen, akan wannan magana da suke na neman aure? Kuna da wani hurumi ne ko kuma wani shiri da kuke yi na auratayya tsakanin maza da mata?
To alhamdulillah, bari in koma maganar ka ta farko, ka ce wace irin mace ya kamata mutum ya aura. Duk musulunci bai bar mu haka nan sake ba. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana irin matan da ya kamata mutum ya aura. Na farko dai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tunkihul mar'atu bi arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu ne. Na farko aka ce bi jamaliha, saboda kyawunta zaka iya auren mace kyakkyawa, wa bi nasabiha zaka iya auren yar dangi, wa bi diniha zaka iya auren mai addini, wa bi maliha zaka iya auren mace mai dukiya. Amma daga baya wacce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwadaitar a aura shine ya ce ku auri mace mai addini, domin duk abin da kake so mai addini ita za ta baka. Sakamakon yanzu matsalolin da ake samu kusan yanzu in ce aure na sha'awa ake yi. Mazaje da yawa auren sha'awa suke, haka ma matayen. Sai ka ga namiji ba zai tsaya ya duba mace mai addini ba, a'a sai ya duba ya ga kyau, domin kyau shi ke ɗaukan hankalin mazaje, ba su duba su ɗau auri mace mai addini. To idan kana takama da kyawun mace misali ka aure ta don kyau, Allah ya tsare, wata rana kyan dai mai karewa ne. In Allah Subhanahu Wataala ya mata tsawon rai za ta tsufa, kuma sanda ta tsufa dole kila fuskar da take baka sha'awa za ta fara nannaɗewa misali. Allah ya tsare, kila ta je tana soya abu mai zai iya fallatsa ma fuskar ta, fuskar ta ƙone, ta yi scratching, kila ta yi accident, a ce ta samu matsala a nan wurin, nan ya fashe an ɗinke. Kaga kyan da kake nema babu shi kenan, kuma ba za ka iya zama da ita ba domin daman dan kyan nata ka aure ta. Idan dukiya ce misali ka aure ta da ita, dukiya mai karewa ce, duk ba abin da ya zo don ya zauna. Wata rana kila zaka iya, kila babanta mai kuɗi ne, wata rana kila bai da kuɗin, kila ka aure ta dan babanta yana da mulki, wata rana in shine a kujerar, wata rana ba shi ba ne a kujerar misali. To amma mai addini fa ita ce za ta baka tarbiyyar yaranka, ita ce za ta baka haƙƙinka wanda ya kamata a ce ta baka. Kaga shine za a samu zaman lafiya. To sai kaga mazaje ba su duba irin wannan. Shi ina baƙin ciki gaskiya a ce mazaje ba za su tsaya su duba abin da ya kamata ba. Shi yasa a can wannan shirin, wannan program ɗin da muka yi ɗin nan, na ce duk namijin da ya san abin da yake yi, yanzu lokaci ya wuce da za mu tsaya ana kallon kyawun mace. Lokaci ne da za ka tsaya ka kalli mace mai addini, ka kalli mace mai tarbiyya, domin ita ce za ta baka farin cikin da kake fata ta baka. Kyau ɗin nan ba shi ba ne ka sanya mace a mota kana yawo da ita, to ai ma rashin kishi ne misali ma har wai ka ce kana abin nan. A'a, ka auri macen mai addini.
Ai a duniya mace babu mummuna. Mummunan mace dama ita ce wacce ba ta da tarbiyya, ba ta da tsafta, ita ce mummunan mace. Amma ita mace ai ba ta da muni, sai dai in ba ta da tarbiyya kuma ba ta da tsafta, ita ce mummunar mace. Amma in dai har mace duk yadda take, in har tana da tarbiyya, tarbiyya za ta zama kwalliya a gare ta. Tana da tsafta, tsaftar nan za ta zama kwalliya a gare ta. To don haka irin matan da ya kamata a ce kenan mazaje su buɗe ido su aura. Kuma alhamdulillah, yanzu inda nake jin farin ciki, mafi yawan mazaje sun fahimci abin da suke yi. Domin mafi yawa daga cikin mazaje zaka ga sun tsaya tsayin daka suna neman irin waɗannan matan. In ka ga namiji yana neman irin waɗannan matan, wato kyawawa, to bai san abin da yake ba, kuma aure ne na sha'awa. Amma ban ce wai kar ka aure, in Allah ya azurta ka da samun mace mai kyau ɗin, ka aure ta mai kyau, gata da kyau, gata da nasabar, gata da dukiyar, gata da addini, kaga kenan ka jefi tsuntsu biyu ake cewa ko da dutse ɗaya, kaga kenan ka yi babbar sa'a. Amma ni ina ba mazaje shawara, macen da ya kamata miji ya aura shine ya tsaya ya auri mace mai tarbiyya, mace mai ilimin addini, ta haɗa da na zamani ɗin, domin duka daman abin shine yanzu yake tafiya. A ce mace tana da ilimin zamani, tana da ilimin addini. Ilimin addini shine zai koya maka yadda zaka bauta ma Ubangijinka, ka kuɓuta duniya da lahira. Ilimin zamani kuma dama shi ke sanya wayewa, mace ta waye ta tafi da zamani. Wannan shine. To yadda misali a ce shi namiji zai samu mace mai tarbiyya, ai in kana son abu zaka iya sa ma a cigita maka misali. Zaka iya sa a cigita maka, to kamar misali a ce ko kana da 'yan uwa ko kuma kila akwai malaman da kake tare da su, zaka iya zuwa ka ce, to don Allah ni ina so ga irin macen da nake so in aura, mai ilimi, mai tarbiyya, kaza da kaza, ita nake so, in Allah ya sa an dace. Domin irin waɗannan matan gaskiya suna da wuyar samu. Suna da wuyar samu. Zaka ga mata ne a tara 1000, amma mawuyaci zaka ga a ciro biyu daga cikinsu masu irin wannan tarbiyyar. To yadda kenan ya kamata a ce miji ya tsaya ya nemi irin matar da ya kamata ya aura, wannan shine.